Dr. Sajid, kashi na 43, Abuja. Kowa ya hallara a wajen dining ɗin banda Ziha. Yasar ya kalli Azra ya ce ta je ta kira Nazi a ɗaki. Idan ba duniyanci ba, ai ta san yanzu ne lokacin breakfast. Ta wani laɓe a ɗaki kamar munafuka, Zaituna ta faɗa game da jan tsaki. Ba wanda ya tanka mata, ba ƙaramin rikici suka yi da Azra ba kafin ta amince ta fito. Tsoron Zaituna fal a ranta, jiki a sanyaye ta saka room slippers ta biyo Azra hannunsu riƙe da juna. "Good morning, uncle," ta faɗa bayan ta iso wajen. Karatun wani magazine yake yi, jin muryarta ya sa shi ɗagowa ya kalle ta sannan ya amsa gaisuwar. Ai bata gama zama da kyau ba, muryar Zaituna ya bigi kunnenta. "Amma Naziha, kin yi wa kanki adalci kuwa? Tun da safe kina laɓe a ɗaki kin ƙi fitowa, gashi aiki ya min yawa a kicin. Saratu na shirya yara, ke kuma kin naɗe kan gado kina barci? Ai ko ba komai dai, ko dan kara kya fito ki taya ni wani aikin." Ba Ziha kaɗai ba, hatta Yamin da Yasar maganar ta ba su mamaki. Da ƙyar Ziha ta iya haɗa kalmar "I'm sorry, aunty," idanunta suka ciko da hawaye. "Kin zo cin arziki gidan mutane, amma ba za ki iya yi mana aiki ba, sai dai a yi ki zauna ki ci, bayan nan ma sai an kira ki kafin ki fito, tsabar rashin hankali." Aunt Zaid. Kafin ya ƙarasa maganar, Sajid ya ɗaga masa hannu alamar ya yi shiru. Ya kalli Zaituna ya ce, "Ban kawo Ziha gidan nan don ta yi aiki ba. Idan aiki na miki yawa, ƙofa a buɗe take, ki nemi 'yan aiki su dinga taya ki." "But my one." "Enough, Zaituna," ya faɗa da kakkausan murya. Haka dai aka ƙara cin abinci, kowa da abin da ke tunani. Suna gamawa, Ziha ta fara tattara wajen. Ganin Sajid na wajen ya sa Zaituna bata ce komai ba. Suna shiga kicin, Zaituna ta sa hannu ta kamo kunnen Ziha ta murɗe sosai tana faɗin, "Wato ke ‘yar iska ce ko? Ba kya jin magana, duk warning ɗin da na miki a banza." Muryar Yasar da yake kiran Ziha ya sa ta sake mata kunne tare da mangaje ta ta fice daga kicin ɗin. Saratu da ke gefe tana ganin komai ta ƙaraso wajen Ziha ta dafa kafaɗarta ta ce, "Ki haƙuri, Ziha." Ta girgiza kai ta ce, "Na gode, baba." Tunda suka gama da bank inda ake buɗe wa Ziha account, suka wuce shopping, irin kaya masu tsada da su Yasar ke siya har sai da ta tsorata, komai designer suke siya, har sai da ta ce wa Yasar su haƙura haka ya isa. Yasar ya yi dariya ya ce, "Uncle Saj is filthy rich, kuma shi ya ce mu sayi duk abin da muke so." Kaya kaɗan ta ɗauka nata, don komai ta ɗaga ta ga kuɗin shi da yawa sai ta ajiye. Yasar ya yi ta ɗiba mata kayan da ya ga zai dace da ita, har su takalmi da jaka. Bill ɗinsu ya kama 450K. Ziha ta zaro ido ta ce, "A rage kayan, sun yi tsada da yawa." Yamin ya ce, "'Yar ƙauye kawai." Wannan shine maganarsa ta farko gare ta tun fitowarsu daga bank. "Allah Yamin, kayan sawa kawai?" Yasar ya tuntsire da dariya ya ce, "Wa ya gaya miki mun gama siyayyar? Ai da saura, yanzu wani wajen za mu je mu ga kalar tasu hajar." Ta ma rasa me za ta ce musu su gane almubazaranci suke yi, ta dai bi su da ido kawai. Aƙalla sun je manyan malls uku sun yi sayayya da ya kai 1.6 million kafin suka wuce wani restaurant suka ci abinci. Daga nan suka tafi yawon ganin gari. Dama Abuja baƙonsu ne, don wannan ne karo na farko da suka taɓa zuwa. Iyakacinsu Taraba da Lagos, sai Kano da suka je sau ɗaya da Alhaji tun kafin su koma Lagos da zama. Tun safe da suka fita sai ƙarfe 8 na dare suka iso gida, gaba ɗaya a gajiye suke, kaya niki-niki suka shigo da su. Driver ya biyo su da sauran. A falo suka tarar da Sajid da yaran suna kallo, wanda a zahiri Sajid zaman jiransu yake yi. Azra ta sha kuka har ta yi baccin dole. Tuntuni take roƙon Sajid ya kai ta wajen Nazi, ya ce mata ba su dawo ba. Bayan sun shiga da kayan, Yasar ya kawo masa ATM ɗinsa ya ce, "Uncle, mun gode." Sajid ya karɓi ATM card ɗin ya ce, "Ba na son yawon dare. Next time ku dawo gida da wuri." "Okay sir," Yasar ya faɗa yana sara masa kamar wani soja. Sai da ta yi sallan Magrib da Isha sannan ta fito falo. Rigima ta samu Azra da Zaituna ke yi. Zaituna ta zo ɗaukan Azra ta kai ta ɗakin ta sai ta farka ta yi ƙirmisisi ita ɗakin Ziha za ta kwana. Zaituna kuwa ta ƙi. Sajid na zaune yana kallo bai tanka musu ba. "Ina wuni, anti?" Ziha ta gaishe ta tare da yaƙinin ba za ta amsa mata ba, hakan ne kuwa ya faru. Ta ɗago ta zabga mata harara sannan ta ci gaba da yi wa Azra magana. "Azra, my love, you have to sleep in your room with all your favorite teddies and toys, kin ji?" "No, "I'm sleeping at Nazi's room only," Azra ta faɗa da ƙarfi. Ita ma ɗin ta haɗe rai ta ce, "You better obey what I said or I will slap you, Azra." Azra ta yi ƙoƙarin fincike hannunta ta gudu, amma ba hali saboda riƙon da Zaituna ta mata. Ganin za ta ɓata mata lokaci, sai ta sunkuce ta ta haura sama da ita. Sai wutsil-wutsil take yi tana kuka, amma Zaituna bata ajiye ta ba, sai da ta kai ta ɗakinta sannan ta dire ta akan gado tare da daka mata tsawa da ya sa ta firgice har ta saki fitsari. Tuni ta haɗiye kukanta ta koma tana ajiyar zuciya. Marar kai kawai, ana nema miki kariya kina yi wa mutane kuka? Sai da za ta cire mata kaya sannan ta lura har fitsari ta yi. Ta shiga da ita bathroom ta mata wanka, sannan ta shirya ta cikin kayan bacci mai kyau. Ta shimfiɗa ta kan gado sannan ta tofa mata addu'a ta fito. Bayan haurawan Zaituna sama, ta ƙaraso wajen Sajid ta tsugunna ta fara yi masa godiya, ya ɗaga mata hannu alamar ya isa haka. Shiru ne ya biyo bayan hakan kusan minti 2, sannan ya juyo ya kalle ta ya ce, "Ziha, ba na son yawon dare. Na san laifin su Yasar ne, amma ki kiyaye. Ba na son ki dinga wuce Magrib a waje." "I'm sorry, uncle," ta faɗa still tana kallon ƙasa. "Za a buɗe asibiti na ranar Saturday, so gidan nan zai cika da baƙi. Try and adjust idan sun zo. Don't worry, family na ne kawai za su sauka a nan, sauran a hotel za su sauka. Allah ya kai mu lokacin da rai da lafiya." Ya amsa da amin. Ta masa sai da safe ta shige ɗakinta. Ita kan mamaki ya bata, bai ji haushin kuɗin da suka kashe ba, sai dai sun yi dare a waje. Lallai Allah ya buɗe wa wasu taskar arziki, 1.6 million ya tafi a yini ɗaya, amma ko a jikinsa. Bata jima da bacci ba ta ji ana kwankwasa ƙofar ta. Ta taso da sauri ta zo ta buɗe. Uncle Saj ne ɗauke da Azra. Bata yi bacci ba ma ya ce, "She will sleep here." Ziha ta matsa masa ya shigo da ita, ya shimfiɗa ta kan gado, ya tofa mata addu'a, ya mata peck a goshi sannan ya fito. Bai samu Zaituna a ɗakinsa ba, don haka ya wuce banɗaki kawai. "Wallahi Sadi, ina cikin tashin hankali. Kwana 2 da yarinyar nan ta yi a gidana, gaba ɗaya na takura. I hate her. Wai har account my one ya sa 'yan biyu suka buɗe mata yau?" Daga ɓangaren Sadi, haƙuri ta bata, ta ce za ta san yadda za su yi idan ta dawo. "You better come up with a good plan, don ko ta halin ƙaƙa yarinyar nan sai ta bar min gida." Da haka ta kashe wayar. Ta sake feshe jikinta da turare ta wuce ɗakin mijinta. Cikin kwana 2n nan Ziha ta fahimci abu guda ɗaya, shine Zaituna ta tsane ta kuma ba ta son zamanta a gidan. Yamin da Yasar ke ƙoƙarin ƙwacenta daga tukun Zaituna. Habaici da zagi kam idan suna tsiro a jikin mutum da yanzu sun kai tsawon rake a jikinta. Yau Alhamis ake shirin tarban su Alhaji, mahaifin Sajid kenan. Zaituna da kanta ta gyara musu ɗakin da za su sauka. Tun safe take shirye-shirye ita da Saratu da 'yan aikin gidansu biyu da ta ce Momi ta turo mata. Sau ɗaya da ta je kicin don ta taya su aiki, Zaituna ta daka mata tsawa yasa ta koma ɗaki bata sake fitowa ba. Ta zauna tana karatun wani novel. Karfe 3 Sajid ya je airport ya ɗauko su Alhaji. Su biyar suka biyo jirgi, sauran da mota suke tafe, shi ya musu iso. Zuwa ƙarfe 7 na dare gidan ya fara cika da 'yan uwa. Sau ɗaya Ziha ta fito ta gaida Alhaji da Ummi, wanda shi ma cikin ribibi ne, ba wanda ya wani damu da ita. Haka ta wuni, tun breakfast ɗin safe bata ci komai ba. Kunya da tsoron fitowa take yi. Har ƙarfe 10 na dare tana jin hiransu a falo, sai dai bata san me suke faɗa ba, don mafi yawanci da Fulatanci suke magana. Yunwa ya turnuƙe ta, ta kasa barci, sai juyi take yi a kan gado. Can ta tuna akwai chocolate da suka siya ranar da su 'yan biyu. Ta yi sauri ta buɗe drawer ta ɗauko packet ɗin, ta buɗe ta fara ci. Sai da ta cinye fiye da rabin packet sannan ta ajiye ta shiga bathroom. Ta tari ruwa a tap da hannunta ta sha ta yi nak, sai lokacin ta iya yin bacci. Ta san yau kan ba lallai Azra ta zo su kwana ba. Washe gari da sassafe ta fito ta tarar da Saratu na gyaran falo, don haka ta ce ta kawo ta taya ta. Ba ta hana ta ba, ta bar mata falon don akwai ayyuka da yawa a gabanta. Karfe 7 Zaituna ta fito ta shiga kicin. Kafin ta zo Saratu sun kusa haɗa aikin, ta taya su suka ƙarasa haɗa komai. Ko kunyar Fulanin nan Zaituna ba ta yi ba, matsayinta na matar ɗan fari. Da kanta ta kai wa sarakananta breakfast ɗinsu a falon Sajid, tare suke da Sajid ɗin ma. Ana ta hira, wannan karan ta samu ta ci abinci sosai saboda har ɗakin ta Saratu ta kawo mata. Zuwa ƙarfe 4 wasu baƙin suka iso, gidan ya sake cika. Shigowar Zaituna ɗakinta ya sa ta yi saurin tashi daga kan gadonta a gigice ta ce, Ina wuni, anti?" Zaituna ta ja tsaki ta ce, "Maza maza ki tattara kayanki ki koma ɗakin Saratu. 'Yan uwan masu gida za su sauka a ɗakin nan." Jikinta na rawa ta shiga tattara kayanta ta zuba a akwati ta yi ɗakin Saratu da su. Zaituna na tsaye har ta gama kwashe kayan nata duka. Cikin zuciyarta ta ce, "Ko baƙi sun tafi kin koma zama da Saratu kenan." Tun da ya fita da safe bai zauna ba. Yana can yana tarban baƙi, abokanansa na nan Najeriya da na ƙasar waje da suka samu zuwa, ciki har da Dr. Ben Carson, ɗaya daga cikin manyan neurosurgeons da ake ji da su a duniya. Ƙarfe 11 na dare ya shigo gidan. Tun yana haurawa yake jiyo muryarta ana hira, fuska sake ya shiga falonsa. "Oyoyo, babban yaya." Ta taso da gudu ta rungume shi. "Ke wai har yanzu ba kya girma ne? Allah ya sa ka bari na mori ƙarfi na. Har yanzu ji nake yi kamar 'yar shekara 7." Gaba ɗaya suka tuntsire da dariya. Nadiya kenan, autansu. Bata jima da isowa ba don jirgin su ƙarfe 9 na dare ya sauka daga Michigan State, USA. Tamkar biki ake yi haka kowa ya yi shiri na gani na faɗa, kowa ka gani da zubin kwalliyarsa. Abin burgewa shine dukkansu Allah ya musu baiwar kyau. Hajiya Zaituna ke shige da fice cikin 'yan uwa tana ba da umarni me ya dace da kuma abin da za a yi. Shigarta kaɗai abin kallo ne tun daga jewelries ɗinta zuwa lace ɗin da ta saka ɗinkin gown. Tun da sassafe Naziha ta yi wanka, da shike duk girkin da za a ci a wajen ordering ɗinsa aka yi, shi yasa ba wani aiki da za su yi. Saratu ne ta taya ta zaɓar kayan da za ta saka. Cikin kayan da suka siyo da siyasar ta zaɓi wani anarkali gown ta saka baƙi mai adon golden a jiki. Cikin takalman da Yasar ya zaɓa mata ta sami mai kalar golden, sai dai yana da tsini sosai. Ta ja tsaki, ita dai ta san ko da wasa bata taɓa gwada tafiya da takalmi heel ba. Har za ta maida shi wata zuciyar ta ce, "There is no harm in trying. Thank God yana da igiya." Ta saka tana gwada tafiya, Saratu na mata dariya. Kasancewa duka gidan za su tafi har mai gadi yasa dole kowa ya fito. Tuntuni an fara wucewa asibitin, a hankali take takowa ta fito, ba kowa a falon. Tana jiran Saratu ta fito su fita wajen gidan. Tunda baƙi suka zo, Sajid ya cire facial recognition a ƙofar falon. Yanzu kowa ya matso kusa da ita za ta buɗe da kanta. Wani ƙaramin yaro ta gani da ba zai wuce shekara 2.5 ba, yana saukowa daga stairs ɗin da gudu. "Marzuk, kai a hankali kar ka ji ciwo." Wata farar mata ta biyo shi da sauri, kallo ɗaya ta mata ta gane ta, ƙanwar Sajid ce Nadiya da ta taɓa ganin hotonta a laptop ɗinsa. Yaron ya zo ya ɓuya a bayan Ziha yana dariya. Nadiya ta ƙaraso ta ce, "Oya zo nan na ce." "Ina kwana ma?" Ziha ta gaishe ta. Fiskar ta sake ta amsa mata da gaisuwar tare da cewa, "Yi haƙuri, hankalina yana kan Marzuk ne. An tashi lafiya? Ya kwanan baƙi? Sannun mu fa, kuna ta ɗawainiya da mu tun jiya." Ziha ta yi murmushi kawai. Tun daga sama, Azar ta fara kiran Nazi, Nazi. Tana sakkowa ta zo da gudu ta rungume ta ta ce, "I miss you, Nazi." Nadiya ta taɓe baki ta ce, "La, ashe ke ce Nazi da take ta bani labari tun jiya. Allah sarki, what's the name please?" Naziha ta amsa mata, "Oh no, ke ce yarinyar da ta taimaka wa ya Saj a Lagos? Nice meeting you, dear." Ta miƙa mata hannu suka gaisa. Tare suka fita daga cikin gidan, Ziha ɗauke da Marzuk da ya makale mata. Motoci uku ne a waje. Motar da Sajid zai tafi, sai ɗaya da za ta ɗauki Nadiya, Azra da ɗanta Marzuk. Ɗayar kuma Saratu da mai gadi za ta ɗauka. Motar da Saratu za ta shiga Ziha ta nufa. Nadiya ta kira ta, "Zo mu tafi a wannan 'yar albarka." Ba musu ta je ta shiga suka tafi. Ta yi mamakin yadda Nadiya ta sake jiki da ita, tana ta zuba mata surutu kamar sun jima da sanin juna. "Fatan dai Zaituna bata musguna miki ba?" Tambayar da ya sa ta yi ƙaramar ajiyar zuciya sannan ta ce, "Aunty Zaituna is nice." La, ba wani ɓoye-ɓoyen da zaki min don na san halin Zaituna sarai, na zauna da ita, na san abin da za ta iya yi. Kin ga idan Zaituna tana takura miki, feel free ki gaya min, ni zan ɗau mataki a kai. Dama ba yau muka saba rikici da ita ba. Kin ganni nan lokacin da nake budurwa ma ban bar ta ba balle yanzu. Ranar sunan Azra sai da na mata kankat a gaban mutane. Kin san a haukarta sai da ta daina kiran sunan Azra saboda ni na ce wa yaya ya saka sunan. Ban san ma ya aka yi ta huce ba har take kiran sunan yanzu.
Haka Nadiya ta dinga mata hirar rikicinsu da Zaituna har suka isa farfajiyar asibitin. Sajid da Zaituna ne fitan ƙarshe a gidan. Suna fita ya sa remote ya locking gate ɗin da duk sauran ƙofofin gidan. Sai da suka fara tafiya ya tuna kwana 2 bai saka Ziha ido ba tsabar yadda ayyuka suka masa yawa. Motar su ce isowar ƙarshe wajen. Suna fitowa Zaituna ta sa hannu cikin nasa tana murmushi suka taho a haka. Ziha na gefen Nadiya ɗauke da Marzuk ta ji Nadiya ta ce, "Jimin fitsaranci, wai ita daɗin miji, ta fi kowa iya soyayya." Ziha dai bata ce komai ba saboda hankalinta ya tafi kan Sajid da take ganin kyau da ƙuruciyarsa ya sake fitowa. Alhaji ne ya gabatar da addu'a, sannan Sajid ya kama hannunsa tare suka yi bismillah suka yanka ribbon ɗin da ke jikin ƙofar. Wajen ya ɗauka da tafi, wasu kuma suka yi kabbara. Idon Zaituna ya ɗan kaɗa saboda duk plans ɗinta wannan rana bai wuce hotunan da za a musu yayin da Sajid zai haɗa hannu da ita ya buɗe asibitin. Sai gashi hannun Alhaji ya kama, har ta rubuta irin sharhin da za ta yi a ƙasan hoton, gashi Sajid ya ruguza mata plans. Allah da Alhaji ba surukinta ba ne, da ta make hannunsa. Zuciyarta na raya mata, "I deserve this moment more than anyone." Gaba ɗaya jama'a aka kutsa kai cikin Sajid Hospital and Center for Neurosurgery. Kowane lungu da saƙo an duba, daga nan aka shiga bayyana tsare-tsaren asibitin tare da gabatar da ma'aikatan wajen, tun daga likitoci zuwa cleaners da masu gadi. Daga Litinin zuwa Juma'a na satin farkon buɗe asibitin, duk wani aiki da ya danganci ɓangaren neurosurgery kyauta za a yi shi, sauran ɓangaren kuma za a biya 50% na kuɗin. Manyan mutane da ke wajen suka tofa albarkacin bakinsu, sannan aka fara refreshment cikin farfajiyar asibitin. Marzuk ta biyo da gudu cikin asibitin kar ya yi ɓarna don yaron gagara gare shi abinka da rashin sabawa da heel. Tana cikin sauri ta ci tuntuɓe ta yi lu za ta faɗi ta ji an riƙe ta. "Careful, pretty." Muryansa ya doki kunnenta, suna haɗa ido ta gane shi. Dr. Jamal Yusuf, ɗaya daga cikin gynecologist da aka kira ɗazu. Maimakon ya sake ta, sai ya sake riƙe ta gamgam, ɗaya hannunsa yana shafar bayanta zuwa hips ɗinta. Irin kallon da yake mata da kuma shafar jikinta da yake yi ya sa ta yi saurin fusgewa daga jikin shi. "Naziha!" Ya daka mata tsawa. Magana suke yi da Dr. Carson, amma yana hankalci da abin da ya faru. Ganin Dr. Jamal ya fara wani abu daban ya sa shi mata tsawa babu shiri. Suna haɗa ido da shi, daga tsantsar ɓacin rai tattare da shi, da ƙarfi ya ce mata, "Follow me." Ba musu ta bi shi, ofis ɗinsa ya shiga, ita ma ta bi shi cike da tsoro. "What the hell happened out there?" Shiru ta yi idonta a ƙasa. "Ba kya ji na ne? Kina gani ina kika bar shi yake taɓa miki jiki." Muryanta na rawa ta ce, "I'm sorry, uncle. Tuntuɓe na yi." "And so what? Kin yi tuntuɓe, does that give you the audacity to hug him? Uban wa ya sa ki saka heel in the first place?" "Ya sa ji lafiya?" Muryar Nadiya ya sa shi yin shiru. Bai ce mata komai ba ya fice a ofis ɗin. Ta ƙaraso wajen Ziha da take zub da hawaye ta ce, "Naziha, me ya faru ne wai?" Da ƙyar Ziha ta iya tsayar da hawayenta ta gaya mata abin da ya faru. Wani ƙayataccen murmushi Nadiya ta yi sannan ta ce, "Ki haƙuri, ba laifinki ba ne, stress ne ya mishi yawa shi yasa ya miki tsawa." Ni dai na ce na san ma'anar murmushin da Nadiya ta yi. Ko kuma kun san ma'anar? Kada ku manta ku danna mana subscribe. Mun gode.